To, a Chikun Local Government ba ta ɗauki nauyin ɗalibai 200 ba ne kawai. Ina ga idan aka haɗa gaba ki ɗaya waɗanda Chikun Local Government ta kawo su nan domin su koya sana'a, za su kai mutum 560 a shekara 2 da wata 9 da suka wuce. Kuma dalilin da ya sa muka yi wannan shine, idan ka ba ma mutum sana'a, to ka raba shi da yawon banza kan titi, ka raba shi da shigan abokane wanda za su ɓata shi su zama matsala wa gwamnati. Muna kuma tunanin cewa idan suka samu sana'a wanda za su yi su taimake kansu, za su ba wa kansu aiki ne, su sake ba ma wasu aiki.
Akwai wasu kuɗaɗe da ka bayyana cewa an keɓe musu domin tallafa musu.
Eh, kowane lokaci idan muka soke irin wannan ɗaliban, muka ɗan samu su wani abu ɗan kaɗan da za su fara jari da shi, wanda kuma da idan Allah mun fara masa shiri, nan da sati 1 zuwa 2 za mu ba su wayannan abubuwan sai su fara jari da shi.
A ƙarshe, wani kira kake da shi ga su waɗanda suka koyi sana'a?
To, na gaya masa cewa ai ba su kaɗai ne da wannan sana'an ba, kafin ma a koya masu wasu suna yi. Dole ne yau idan suka tashi su sani, su saya da gaske, su yi gaskiya, su kuma tabbatar cewa idan aka ba ma mutum aiki ya sha kan lokaci. Wannan ne kadai zai ba su nasara domin samu ci gaba.